أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على من لا نبي بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna cikin suratul Ra'adi. A jiya mun karanta aya ta 1 a cikin suratul Ra'adi, kuma a yau insha Allah tabaraka wa ta'ala za mu tashi aya ta 2 a cikin suratul Ra'adi. Idan al'umma ba su manta ba, mun ambata abubuwa da suratul Ra'adi ta kunsa na kaɗaita Allah tabaraka wa ta'ala, shine tauhidi da kuma nuna girman Allah tabaraka wa ta'ala, gaskiya da kuma ƙarfin da gaskiya ta kunsa, ƙarya da kuma ɓarna da kuma rashin nauyinta. Domin duk lokacin da ƙarya ta baka sha'awa, ba ta da nauyi. Ita kuma gaskiya, duk yanda kake ƙinta, tana da ƙarfi, karya ta yana da wahala. Ita ƙarya tafiyar da ita ake gaba ɗaya, domin Allah yake cewa qul ja al haqqu wa zahaqal me batil innal batila kana me zahuqa. Domin ita ƙarya dishewa take gabaki ɗayanta. To amma ita kuma gaskiya ba a iya karya ta. Abin da kawai ake yi wa gaskiya shine a rufe ta domin kada a ganta a amfana da ita. Amma ita kuma ƙarya, duk inda aka zo da ita, to kuma sai ta ƙare. Shi yasa duk mutumin da ya sa tufafi na ƙarya, to ka ba shi lokaci, a gaban ka tufafin zai tsufa kuma ya lalace. Duk mutumin da ya tufata da gaskiya, to shi kuma har duniya ta ƙare yana nan akan yadda yake. To shi sa duk mutumin da ya gaskiya, to shi kuma har duniya ta ƙare baya buƙatar ya kare kansa. Wanda kuma ya ƙarya, har abada ƙarerake yake yi domin ya kare wannan ƙaryar da ya yi, kuma duk da haka ba ta karuwa. Kenan kada buƙatar ƙarerake na bila adadin na har abada domin ka kare ƙarya ƙwaya ɗaya. Ita ƙarya ba ta tabbata a ƙarya sai an dinka kare ta da ƙarerake. To shi yasa addini na Musulunci wani irin addini ne wanda yake cikin nutsuwa da kwanciyar hankali. Kun san me yasa? Hau gaskiya ce. To shine Allah tabaraka wa ta'ala ke gaya manzansa sallallahu alaihi wasallam, ke cewa wallazi unzila alayka ilayka min rabbikal haqq. Wannan abin da aka sauka maka daga wajen Ubangijinka, sai Allah ya ce gaskiya ce. To tunda ko gaskiya ne, ai hankali ya me ya kwanta. Shi yasa musulmi baya buƙatar ya yi ƙarya don ya ba addininsa kariya. Shi yasa shi Musulunci kullum da gaskiya ake kare shi. Ba a ƙirƙiran zance na ƙarya don a kare addini. Ba a yin rufa-rufa domin a ba addini kariya. Ka bar shi a gaskensa, ta ishe shi. To kuma wanda ya saukar da musuluncin nan shine Allah. Kuma Allah ne yake cewa inna dina inda lahil islam, cewa shi fa addini a wurin Allah shine dai musuluncin nan. To kuma wanda ya saukar da musuluncin Allah ne. To shi kuma Allah waye? To Allah na da girma. Duk lokacin da muka yi ruku'u, sai mun tabbatarwa da Allah girmansa, sai mu hace subhana rabbiyal mai azim. To tsarki ya tabbata ga Ubangiji na wanda yake mafi girma. Allah na da girma. To kuma duk da Allah na da girma, shi kuma la tudrikuhul absar, idanu ba su riskar Allah. Ba wanda ya isa ya ce da kai ya taba ganin Allah, ba za ka gan shi ba ai. To kuma domin me yasa ba za ka ga Allah ba? Saboda idan ka bai isa ya ga Allah ba. Allah ce la tudrikul absar wa huwa yudrikul absar. Wato idanu ba su riskar Allah, amma shi Allah yana riskar idanu. Babu wani ido da ya isa ya ga Allah, amma shi Allah yana riskar kowane irin idanu ne. Girman Allah a duniya ya fi ƙarfin idanu su gan shi. Ai ya ishe kama misali, ta ƙaƙa za ka ga Allah? Waye kai za ka ga Allah? To shi sa cikin ni'imar da Allah yake wa ɗan adam a duniya shine ba zai ga Allah ba, amma zai imani da shi, sai kuma ya samu lada wacce za ta kai shi lahira. A ranar lahira kuma sai ya ga Allah. To ita ce kuma ziyada da Allah yake ba masu imani a lahira, shine ɗan adam ya ɗaga ido ya ga Allah. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa innakum latarawna rabbakum, ko innakum satarawna rabbakum kama tarawna al-qamara lailatal badr. Yace wallahi za ku ga Ubangijinku kamar yadda kuke kallon wata a daren 12, yadda kuke kallon wata a daren 12. La tadamuna fi ru'yatihi, ko la tadaruna fi ru'yatihi.
Ko la tatazaruna fi ru'yati, ba ma yin kai komo wajen ganinsa kamar inda muke yi akan jaririn wata. In aka ga jaririn wata, wani sai ya ce an gani, wani kuma sai ya ce me ba a gani ba. Amma ranar kiyama, waɗanda suka ce la ilaha illallah kuma ta amfane su a duniya, Allah ya shigar da su aljannarsa, sai Allah ya hore musu su gan shi. Domin a wannan lokacin ana kashbul gitsa'i, shine za a yaye maka duk wani rufi wanda a duniya baka isa kai gani ba domin kana tare da shi. A lahira kuma sai Allah nuna maka Allah. Ganin Allah ya fi komai daɗi, domin ko a duniya ganin masoyi na sanya ɗan adam ya shiga cikin shauƙi. Ai abin da kake ƙauna in ka kalle shi sai ka ji har ka fita daga hayyacinka wani lokaci. To ya kuma kake kallon ganin Allah saboda daɗi, wanda ya maka kyautar aljanna, wanda Allah ke cewa faɗin aljanna faɗin sammai da ƙasai ne, in ji Allah. Mafi ƙanƙantar aljanna da ake ba ɗan adam a duniya ita ce wacce ta ninka ake ba ɗan adam a lahira, ita ce aljanna da ta ninka duniya 10. Aljanna wadda ta ninka duniyar nan gaba ɗaya 10. To shi wanda ya mallaki wannan shi ne talaka matsiyaci a aljanna. To wanda ya maka irin kyauta ta aljanna kuma a ce ka ɗaga kai kana kallonsa, ba sai an faɗa maka irin daɗin da za ka ji ba. To amma Allah na da girma. To amma a duniya ya za mu fahimci girma na Allah Tabaraka wa ta'ala? Shine mu kalli abebaɗan da Allah ya halatta. Domin cewa fi kulli shay'in lahu aya, kowane abu akwai wata alama ta dole da take mana nuni ala annahu wahid, cewa shi Allah nan dai shi kadai ne. Shine mu kalli al'amuran duniya kaf, mu duba halittar mu, wa fi anfusikum afala tubsirun. Shi da ɗan adam ya kalli kansa, kan nan ya kalli halittar da take kewaye da shi, abubuwan da ya san sun fi ƙarfinsa. Allah ya ce halittarsa mai akbaru mai khalqin nas, ta fi halittar ɗan adam girma. Ka kalli halittar samman, ka kalli girmanta, ka kuma tuna wanda ya halicce ta da kalmar kun fa yakun. Duk wannan halitta da kake kallon girmanta da kuma yanayinta, kun san abin da Allah ya faɗa? Cewa Allah ya kun kasance, mai abin yayi fakana, sai abin ya kasance. To wannan shine Allah. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala yake ba mu misali a nan, mu fahimci ga wasu abubuwa da Allah ya halatta. Wato sanin Allah malam ya ishe ka addini malam. In ka san Allah to malam ka samu komai a addininka. Idan ka san Allah ka samu tsira, don ba za ka san Allah ba ka bauta waninsa, ba zai yi ba. Ba za ka san Allah ba ka buɗe baki kana saba masa, ba ka isa ba. Ba za ka san Allah ba ka zo kana bautar gunki, ba zai yi ba. Ba za ka san Allah ba Allah ya aiko annabinsa ka zo ka ce ba za ka yarda da wannan annabin ba, ba zai yiwu ba. To shi Allah Tabaraka wa ta'ala ya za a yi ka san shi? To a nan gurin Allah Tabaraka wa ta'ala zai faɗa mana wasu misalai na halittar da shi Allah ya yi. Allah ya ce shi ya halitta, idan kuma akwai wanda ya halitta da Allah sai a kawo shi, ai ba abin musu ba ne, babu jayayya. Allah ya ce ni na halicci kaza, in wani ya ce shi ne sai ku ce to shi kenan ka zo ka faɗa mana da kai halittar ka. Shi dai halittar Allah kun fa ya kunne, cewa ya kasance sai abin ya kasance. Kuma Allah ya ce ya gama halittar sammai da ƙasai, ya ce wa ma masana min lugub, ba fa gaji ba. Allah ba fa gaji yayi ba, da ya halitta bai gaji ba. To kai kuma a matsayinka na ɗan adam, ɗan aiki za ka yi ɗan ƙanƙani kuma ka gaji. To wannan Allah muke magana a kansa. Shine Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗa mana waye shi. Allah yake cewa ba da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Bismillahir rahmanir rahim. Allah yake cewa Allah
الله الذي رفع السماوات بغير أمد ترونها ثم استوى على العرش وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى يدبر الأمر يفصل الآيات لعلكم بلقاء ربكم توقنون.
Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya fara mana bayani a kansa, sai ce to shi wannan Allah shine wanda yake allazi rafa as-samawati, shi ya ɗaukaka sammai. Duk inda ɗan adam ya leƙa ina yake fara kallo? Sama yake kallo. Kuma in ka tambayi ɗan adam a nashi lissafin ba inda ya kai sama girma.
Domin duk inda ɗan adam yake a duniya yana kallon sama har ta wuce inda idansa yake. Babu wanda zai ce da kai a duniyan nan cewar ya ga iyakar sama, bai taɓa gani ba. To kenan mafi girman abu a idan ɗan adam a halitta shine sama. Yanzu a ce duk girman saman kuma an ɗaukaka ta, ɗaga ta aka yi sama. Yanzu a ce ɗan adam shi a gaya masa ya za a ɗaga wannan abin sama? Allah ce rafa a samka hami fasawaha. To Allah tabaraka wa ta'ala shi fa ya ɗaga ta. Ga ta mai kalle ta a saman take. Duk iya ganin ka sama kake kallo. Ni da kai ba mu taɓa ganin ƙarshen ta ba. Ƙarshen saman ba ta da ƙarshe a wurinmu, sai dai labarin da aka bamu. Domin ƙafar ɗan adam ba ta taɓa kaiwa ba, idanun ɗan adam bai taɓa kai ƙarshen ta ba. Wannan saman sai Allah yake cewa wane ne ya ɗaukaka ta? Allahu allazi rafa'a samawati. Allah shine wanda ya ɗaukaka sammai gaba ɗayanta. A nan ma bai ce da kai sama ta ɗaya kaɗai ba, ya ce samawati. Ita ce sammai guda bakwai kamar inda Allah ya bamu labari a cikin Alƙur'ani. Samman guda bakwai ne, ni da kai ɗaya muke iya gani, ita ma ɗayan muna ganin iya inda idanunmu ya kai ne kawai. To dukkanin waɗannan samman Allah tabaraka wa ta'ala ke cewa shi ne Allah ya ɗaukaka ta. Ba a ƙasa take ba, saman a saman take. Shi yasa Bahaushe ke kiranta da suna mai sama. Duk da sama Bahaushe ai ba ta da sama. Sama shine inda ya ɗaga sama. Ita kuma samman da kake kallo har abada take. Ga ta nan kana kallo ba ta da ƙarshe. To wa ya ɗaga ta? Allah ya ce shi ne. Kun san abin mamaki? Bi ghairi amadin, ba tare da wani ginshiki ba, tarauna hawan da ku kuke ganinta. Ba ana nufin a nan gurin akwai ginshikin da ba ku gani ba. A'a, abin da ake nufi shine Allah ya ɗaukaka sama bi gairi amadin, ba tare da ginshiki ba. Da akwai ginshiki da kun ganta. Shine kai da ni inda sama tana da ginshiƙai wallahi da mun ganta. To amma a cikin kuɗin nan wa ya taɓa ganin wannan ginshiƙin na sama? Babu. To yau ya aka yi kuma ita saman take nan a sama kuma a tsaye? Dan bai sa ba ta faɗi ba. Allah ya ce ku duba ku gani, hal tara min fudur, wa ya ga sama ya ga tsago ko kuma wata karta a sama ya ga ko kuma wani abin da ba daidai ba. In faɗa maka a turance, wa ya kalli sama ya ga crack a sama? Sun marji albasara karratai. Idan kallonka na farko bai baka sha'awa ba, ka samu abin da kake buƙata, sai aka ce ka ƙara mata kallo na biyu. Abin da ake nufi da kallo biyu, duk iya kallon ka kai. Domin Allah ya ba mu labarin masu ilimi. Allah tabaraka wa ke ce da mu allazina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard. Me suke cewa? Rabbana ma khalaqata hadha me batilan subhanak. Akwai waɗanda a zaune, a kishingide, a kwance, a tsaye, wallahi tuntuni suke akan halittar samai da ƙasai, domin abin ya fi ƙarfin tunaninka. Dukkanin ilimin ƙarshe ne sun dawo sun ce kai, halittar nan ta yi, amma wannan halittar ba haka kawai aka halicce ta ba, akwai dalili. Kawai shi kenan a shimfiɗa wannan abin haka kawai? A'a, akwai dalili. Mace sai ka ganta ga ta nan kyakkyawa, sai ka ce ga sadaka, ta ce ƙarya kake yi, akwai abin da kake so. Duk ka gama zagaye-zagayenka baka ba da sadaka ba sai ni, akwai abin da kake so. To abin da nake son faɗa maka shine halittar sammai da ƙasai, malamai akwai dalili. Wannan shine yadda tunanin mai hankali yake zo masa da shi. Kai, akwai dalilin wannan halittar, haka kawai tana tsaye? A'a, da dalili. Kuma an halicce ta, Allah ce bi aidin, irin ƙarfi na Allah tabaraka wa ta'ala, Allah ya halicci sammai, shi Allah ne yayi. Malam, saman daidai take, kuma kowane lokaci akan daidai take. Tun da Allah ya halicci duniya, sammai da ƙasar take nan, har yau ba a samu kuskure a cikinta ba. Malamai, wannan bai ishe mu misali ba? Akwai wata halitta ta ɗan adam wanda za ta ɗauki shekaru a ce ba a samu kuskure an yi mata gyara ba?
Kun taɓa gani an ce ɗan adam ku saurara don Allah yau za a yi gyaran sama? Akwai wanda ya taɓa ji? Saboda ɗan adam yana da buƙata ga Allah kuma a kowane lokaci. Ɗan adam baya iya rayuwa inda ba Allah, ai da babu shi. Shi kuma Allah yana nan tun fil azal, dama can akwai Allah. Kuma kullu yomin huwa fi me sha'anin. Allah tabaraka wa cikin sha'ani kowane lokaci yana kula da al'amuran ɗan adam da kuma al'amuran dukkanin halittu. Babu wani ɗan adam illa huwa akhidhun bi nasiyatihi. Allah na riƙe da sankonsa ne, ana jujjuyi al'amarinsa, ana kallonsa. Shi kuma Allah ba fa kuskure yake ba, la ta'khudhuhu sinatun wala me naum. Allah baya samun gyangyaɗi, balle a ce wataran gyangyaɗi ɗaya ya ɗauke shi. Idan da za a samu wannan, da duniya ta rushe. Shi yasa ita duniyar tana buƙatar Allah. In ba Allah ba duniyar ai. Kenan babu wata aba da kake kallo a duniya face Allah ne ke riƙe da ita. Kuma Allah nan bai bacci ba, kuma Allah nan bai gyangyaɗi ba, Allah nan yana nan. Malamai, wannan shine Allah da muke bautawa, yana nan. Kuma Allah Tabaraka wa ta'ala har abada sunansa Allah. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa ga samman muna kallanta bigere amadin tarawunaha, babu wani ginshiki wanda mu da ginshikin da mun ganta babu. Yau ga ginin masallacin nan, ku duba ginshiƙe nawa take tare da shi. Kawai saboda za mu ɗan ɗaukaka wani abu mun yi ginshiƙe da dama. Da ba ginshiƙen nan, in ka tafi nema approval ba za a baka ba. Kun san me yasa? Ana tunanin za ta iya rushewa. Ita saman ba ginshiƙin ba ta rushe ba malam, domin tana da ginshiƙin da ya fi kowane abu zama ginshiƙi, shine Allah. Allah yake cewa shi ne yayi wannan. Sun mastawa alal arshi, kan nan Allah ya daidaita akan al'arshinsa. Mutum zai ce me kuma al'arshin Allah? Al'arshi gado ne ai, gado ne irin na mulki. Bayan gadon akwai kursiyi na Ubangiji wanda nake cewa wasi a kursiyi his samawati me wal ard. Wannan kursiyin Allah ya yalwaci sammai da ƙasai kaf, ya fi su. Ha, wannan kujerar mulki kenan tashi. Kuma bayan kursiyin akwai al'arshi. Al'arshin ta fi samman nan da ƙasar nan ita ma gaba ɗaya. Ita kuma wancan ta fi wannan. Haka Allah ya tsara abubuwansa. Shi yasa malaman tafsiri suke cewa kun ga wannan saman da muke hangowa, daga nan zuwa katanta inda ainihin saman take sai ka yi tafiya ta shekara 500. Idan baka gane ba, ai za ka ji ana baka labari akan rana. Tsakaninmu da rana light years kuke kira ko menene ban sani ba, amma tura sun san me suke kira. Tsakaninmu da ita miliyoyin shekaru ne ka kai ga rana. Ita kuma ranar Allah ce wa zayyana sama a duniya bime bi masabiha. Allah yake cewa mun ƙawata saman duniya da fitulu, cikin fitilun akwai me? Akwai rana a ciki. To kenan har ranar da kake kallo a saman duniyar nan take. To tsakanin wannan tafiyar da wancan, wasu suka ce ya tafiyar shekara 500, aka ce tafiyar shekara 500 a mafi irin nisan tafiyar da ɗan adam zai iya yi a duniya har ya bar duniya. Ba na nufin tafiya shekara 500 a da ba, a'a, har yanzu ku gama lissafin ku sai ka yi tafiyar shekara 500 kafin ka kai ƙarshen ka taɓo sama. Shi yasa ɗan adam bai isa ya kai ba, sai dai ka ɗan kai wani guri inda ake da ɗan gajimare, sai ka ɗan zo na ka ce ka zo wani ɓangare. Allah ya ce to gashi nan dai fanfuzu la tanfuzuna illa me bi sultan. Gashi in za ku shiga ku je ku shiga, amma ba ku iya shiga sai akwai dalili da hujja da kuma wani luɗufi da kuma wani izina da Allah Tabaraka wa ta'ala ya wa ɗan adam, sai a ce ka shiga. To tsakanin wannan duniyar da ita saman duniyar tafiyar shekara 500 ce. Kowace sama na da kaurin da sai an yi shekara 500 kafin a keta ta. To kuma kun ga sama ta biyu me yake faruwa? Ita sama ta ɗaya tana cikin sama ta biyu ne. Kun fahimci maganar?
Sama ta ɗaya ita kuma tana cikin sama ta biyu ne. Kenan kamar sama ta ɗaya a cikin sama ta biyu take. To ita ma shekara tsakanin sama ta ɗayan zuwa sama ta biyu sai an yi tafiyar shekara 500. Ita ma kafin a huda ta a kai can ƙarshen ta sai an yi tafiya shekara 500. Ita ma sama ta biyu tana cikin sama ta uku har zuwa ta bakwai. Kan nan gaba ɗaya ku gane kursiyin Allah ya fi su ƙarfi, kuma ya fi su yalwa, ya fi su girma. Al'arshin Allah ya fi su. Wa kana arshuhu me alal ma'i, kuma al'arshin akan ruwa yake. Sai ka ce ruwan kuma yana ina? Al'amari ne malam da ya fi ƙarfinka. Kai mutum ne, akwai abin da ka sani. Wa ma utitu min al-ilmi illa me kali. Malam baka san komai ba, ka yadda kawai. Da haka Allah ba mu sani ba. Shi yasa wasu malamai suka ce a cikin ilimin sanin Allah akwai ban sani ba. Idan baka san abin da Allah bai sanar da kai ba, shi ma ilimin ka san Allah ne. Da haka akwai inda muka yadda cewar ƙarfinmu ya ƙare, ƙwaƙwalwarmu ta ƙare, ba za mu iya kaiwa gurin ba. Wannan shi ne Allah. To shi kuma Allah na can. Shi yasa Allah tabaraka wa ta'ala girmansa ba irin tunaninmu ba ne. Amma kun san waye Allah? Wa ma qadarullah haqqa qadarihi wal ardu jami'an qabdatuhu yawmal qiyamah was samawati fa madwiyatun bi yaminihi. Kun ga wannan gaba ɗaya ƙasan Allah damƙata zai. Kun ga saman da muke ta faɗa da faɗinta, Allah zai naɗe ta gaba ɗaya a hannunsa na dama. Da haka sai an faɗa maka me ake nufi da subhana rabbiyal azim, sai yanzu an ƙara ma bayani da me muke nufi da Allahu akbar. Lalle Allahu akbar, lalle Allah shine mai mafi girma wallahi. Duk da ba na so in ba ku wani misali mu wuce can, kun fasa rana fa da kake kallo fa ta ninka duniya fiye da miliyan 1. Ɗan ƙaramin tauraron nan ya ninka duniya fiye da ninki miliyan 1. Biliyoyin taurari ne suke kan kowace sammai. Gaba ɗaya Allah zai naɗe su. Shi yasa wanda bai san Allah ba shi yake ɗaukar wani ɗan adam ya ci wai zai jona shi da wa? Da Allah wajen bauta. Malam bai san Allah ba ne. Ya koma ya fahimci waye Allah. Ai Allah, Allah, Allah ne ai. Shi yasa ba abin da muka sani akan Allah sai abin da Allah ya sanar da mu. Haka mala'iku suka ce la ilma lana illa me ma allamtana. Babu abin da muka sani na ilimi Allah sai abin da ka sanar da mu. Idan ka faɗa mana haka shikenan Allah sai mu bi. Amma mu awa. Amma ya ishe ka misali, tun da akwai ka wallahi ka san akwai wanda ya halicce ka. Sai dai ka yi jayayya. Wa kana al-insanu aksara shay'in me jadala. Ai mutum da kuke kallo ba abin da ya kai shi yin jayayya da musu. Dan adam na da musu. Kowa riga san wannan ba abin jayayya ba ne akan magana cewa dan adam na da musu. Muna da musu, amma shi Allah sunansa Allah. To Allah tabaraka wa ta'ala yake ce su mastawa ala arshi, Allah ya daidaita akan al'arshinsa. Hakan Allah ya faɗa. Shi yasa mu al'amarin Ubangiji in ya faɗi magana, wallahi saboda mun fahimci waye Allah, domin ya sauwaƙe mana al'amari a kansa, sai Allah ya ce da mu laisa kamithlihi mai shay. Shi to babu wani abin da ya kama da Allah, kwatankwacin Allah a'a babu. Kar ka ɗauka duk yadda ka yi tunani to ba haka ba ne. Duk yadda ka kalli abu malam ba haka ba ne. Duk wani misalin ka a matsayinka na ɗan adam kake so ka ce wannan shine Allah, to ba haka ba ne. In Allah ya ce na da ƙarfi, malam ƙarfin Allah sunansa ƙarfi. Duk wani ƙarfi ba a kwatanta shi da irin ƙarfin Allah, ba irinsa ba ne. To akan wannan sai aka ba ɗan adam dama kuma aka sauwaƙa masa al'amari, ya koma ya haka ya saurari Allah, Allah ya gaya masa waye shi. To a matsayinmu na musulmi Allah ya faɗa mana waye shi. Shi yasa muka zama musulmi, shi yasa muke tunƙaho da Allah, shi yasa muke cewa Allahu maulana, mu ce Allah shine majibincinmu. Shi yasa Allah ke ce da mu alaysa Allahu bi kafin abda, Allah bai isa bawansa ba. Mun yadda Allah ya isa, mun yadda shine komai, domin mun yadda ya isa yayi abin da ya ga dama. Fa'alun lima yuridu ne, abin da duk ya so yake aikatawa. La yus'alu amma yaf'al, ba wanda ya isa ya tsiye Allah ya tambaye shi dan me sa ka aikata kaza. Wa hum yus'aluna, ni da kai ake tambaya. Wa zaka tambaya? Allah wanda zai naɗa sammai gaba ɗayanta a hannunsa na dama?
Allah da duniya danƙe ta zai mu wajen biliyan 7 ne a duniyar da 'yan kai. Za a danƙe mu a hannu? Idan kana da hankali ka za ka fahimci waye kai. Kuma a duniyar ma a ina kake a duniyar? Kusan kashi 79 na duniyar ma ruwa ne. Ba ka ciki. A inda kake zaune ɗan tsukukun guri ne, kuma ka kusa kaiwa miliyan 8, biliyan 8 a lissafin ɗan adam, ba a lissafin da Allah ya gaya mana ba. Domin Allah shi kaɗai ya fi kowa sanin adadin mai mutane. In ka lissafa kai dai kai lissafi, akwai mutumin da na rayuwar dola baka isa ka je gurinsa ba, shi ma bai isa ya zo gurinka ba, kuma yana nan duniya na rayuwarsa. Kuma lissafin mai lissafi ba ya kaiwa gare shi, amma Allah ya san da kayansa domin Allah ne ya halicce shi. Wannan shine Allah. Sun bastawa alal arshi, da haka shi Allah sai ya daidaita akan al'arshinsa. Matsaya iyana. Da haka aka tambaye mu sai mu ce Allah ya daidaita akan me? Al'arshinsa. Wallahi ba mu sanya abin yake ba, haka dai Allah ya faɗa. Wa sakhara shamsa, kuma Allah ya hore rana, wal qamara, da kuma wata, ya hore su saboda maslaha ta ɗan adam. Domin Allah ce khalaqa lakum ma fil ardi me jami'an, duk abin da ka gani a doron ƙasa da kake kallo, wallahi ɗan adam aka halittawa shi. Shi yasa Allah tabaraka wa ta'ala ci sammai, ya halicci ƙasai, ya hore rana da wata don buƙatar ka. Allah ce a shamsa wal qamar, ya ce me? Bi husbanin, rana da wata domin ƙidaya. Shi yasa muna kallon rana muna ƙirga kwanaki, muna kallon wata muna ƙidayan watanni da ita, domin ɗan adam ya samu tsari a rayuwarsa. Inda an ba mu babu ƙidaya malam, ai da an samu matsala. Da an ka ce ka girma wani ya ce ƙarya kake yi. Da ɗa zai iya cewa ya girma ubansa, ya ce wannan gemun ni ma zan iya yi, ni ma ganawa. Amma a'a, sai kasance an sanya mana ƙidaya. Wannan ƙidaya daga Allah ne. Kuma sai kasance shekarun mana da ƙidaya, inda iddatar shuhuri inda lahi mai isna ashara shahara, akwai watanni guda 12 waɗanda yake da su ne ake ƙididdiga, sai a ce yanzu an yi shekara, an kai kaza, an yi rana kaza, an yi wata kaza. Duk wannan saboda buƙatar ɗan adam. Wa bin najmi hum yahtadun. Ga kuma taurari, ɗan adam zai kalle su sai ya duba inda suka dosa, sai ya iya gane nan gabas ne, nan yamma ne, nan kudu ne, nan kuma arewa ne. Ko da yana cikin duhun teku, in ya kalli sama zai iya gane ina zai shiga. Duk wannan Allah tabaraka wa ta'ala yi saboda maslaha ta ɗan adam. Kuma kun san me ake buƙata gurin ɗan adam? Ya ce la ilaha illallah. Amma abin mamaki, walakin na aksarahum mai la yu'minun. Mafiya yawan 'yan adam ɗin malam ba su imani ba, duk da wa'annan abubuwan da aka yi. Allah ce wa in ta'udu ni'matallahi la tuhsuha. Idan aka ce ni'imomin Allah za a ƙididdiga a ɗan adam, malam ba za a iya kaiwa ƙarshen su ba, domin ni'imomin suna da ɗumbin yawa. Amma Allah tabaraka wa ta'ala cikin ni'imarsa haka ya ƙyale mu. Ɗan adam ya yi shegantakarsa kuma Allah ya ƙyale shi. Wani ma ya fito ya ce a nuna masa Allah ya kashe, ba haka Fir'auna ya faɗa ba? Ya ce a nuna masa Allah ya kashe Fir'auna, kuma Allah ya ƙyale shi. Ya ɗauki lokaci kuma aka ba shi dama, aka tura masa annabawa, la'allahu ya tazakara mai au yaksha, ko ya wa'azantu. Aka ce kuma a yi masa magana lallausa shi Fir'auna, duk saboda me? Yanda Allah yake mu'amalantar halittarsa. Kuma Allah cikin tsarinsa sai ya ce in kai kaza in sa ka aljanna, in kai kaza in sa ka a wuta. Ganin damansa ne fa, in ya sa mutanen duniya a wuta, waye isa ya gaya wa Allah dan me yasa? Idan yanzu Allah ya ce duk wuta za a shiga, ku faɗa mun duk duniya waye isa ya wa Allah magana? To mu kuma su waye ma a irin wannan halittar wanda aka ce damƙar duniya za a yi ma baki ɗaya? To kai kuma a cikin duniyar waye kai? To da aka sai mu fahimci ni'ima ce ta Allah tabaraka wa ta'ala har da ya sauka mana da addini, ya kuma ɗaura mu akan wata irin rayuwa, ya kuma nuna mana hanya da za mu bi. Wa hadainahu sabila imma shakiran wa Wa in ma kafura. Sai Allah ya shirye da ɗan adam tafarki, ya ce ga wata hanya can ka bi, idan ka bi zan ma ni'ima wacce ta fi wacce ka taɓa gani a rayuwarka. Wancan kuma idan ka bi zan yi maka azabar da ban taɓa yi wa wani ɗan adam ita ba. Kuma Allah ya ba ɗan adam dama a duniya, wallahi sai ɗan adam ya kai lokacin balaga kafin a fara rubuta masa wani abu a cikin littafinsa. Da haka ɗan adam zai shekara 1, ya yi shekara 2, ya yi 10, wani har ya kai 15 da sauransu, bai balaga ba, duk abin da ya ba a rubuta masa komai, saboda a ba shi dama a lokacin da ake gina iliminsa da kuma gina hankalinsa. Ya shiga cikin hankali da ilimi da tunani, kan nan kuma Allah ya ce da mala'iku su fara rubutu a kansa, kan nan a ɗauko babi na tuba a buɗe masa. Duk laifin da ya inga ce ya rabbi a yafe mun, sai a yafe. Duk zunubin da ya aikata in a duniya ya ce Allah na fahimci ni bawa ne, na yi laifi a yafe, sai Allah ya ce a goge. Kuma duk da haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya buɗe ƙofar tubar kai har ɗan adam ya mutu. Allah ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika me liman yasha. Idan aka yi shirka da Allah ne baya gafarta shi bayan mutuwa, idan ba shirka aka yi ba in Allah ya so ba duk da haka zai ce kai ka tashi ka tafi kaji. Wa'annan ni'imomi ɗan adam ya kasa buɗe baki ya ce Allah na gode. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa sakhara shamsa wal qamar. Allah ya hore rana ya kuma hore wata duk da buƙatar ɗan adam. Ina fata an fahimta. Waje ala qamara fihinna nuran waje ala shamsa me siraja. Sai aka sanya wato tauraro sai ya zama shi wato wata sai ya zama shine haske, ita kuma rana sai ta zama kamar fitila ce ga ɗan adam. Yau ku duba irin amfanin da rana take mana. Yau mun fahimci amfaninta, bayan tana amfanin tsirrai, tana amfanar mu, tana amfanar rayuwar mu. Yau har fitila muke yi da ita, yau har kunne kunne muke yi da ita ta rayuwa. Kuma wallahi amfanin bai ƙare ba, domin ɗan adam ilimin ɗan adam da bai sani ba yana da yawa. Wa ma utitu min al-ilmi illa qalil. Abinda aka baku da ilimi Allah ya ce ɗan kankani ne. Allah ya sa mu zama masu ilimin. Allah ya ce kullun kowane a cikin wata da kuma shi ranar, Allah ya ce yajri li ajalin musamma. Kowane na gudana zuwa ga wani lokaci wanda yake an ambata. Da haka wani lokaci ne aka ambata, to shi kuma daban-daban ne. Yana da lokacin karewa, yana da lokacin bayyana kuma ya ɓuya. Kuma duk saboda maslaha ta ɗan adam. Shi yasa rana tana da lokacin fitowarta, kuma tana da lokacin da zaka tara kuma wannan ranar babu ita. Sai ɗan adam ya shiga cikin zuluma, cikin wata irin duhu, ba duhu na bala'i ba, duhu ne yana buƙatar hutu. Idan kuma ranar ta fito sai ka tara ƙarfin jikinsa mai ya dawo, sai a ce ya farka daga bacci. Waje halnan na hara ma'asha, sai a sanya yini ya zama lokacin da ake fita a nemi mai abin da za a ci. Haka za a yi ta wannan gwagwarmayar har sai lokacin da ranar ta faɗi. In ta faɗi musulmi sai mu ce magariba ta yi, sai mu fuskanci Allah, sai mu bauta masa, mu yi masa godiya, mu jira lokacin da gari ya duhu sai mu yi sallah. Bayan sallar sai aka ce ba a son yi hira, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yin hiran makaruhi ne, sai ka je ka huta kai bacci. Cikin dare in kana daga cikin masu ni'ima wanda Allah ya musu ko masu sa'a, sai ka tashi ka ƙara wasu nafilfili. Idan kuma kana daga cikin masu bacci, shi kenan kai baccin ka baka yi wa kowa laifi ba. To kenan bayyanar ranar da kuma faɗuwarta ɗan adam yana buƙatar ta. Har Allah yake cewa inda Allah ya ga dama sai ya sanya muku yini ya zama sarmadan har abada. Ya ce waye zai zo muku da dare wanda za ku samu hutu a cikinsa? Idan kuma Allah ya so sai ya zo muku da dare ya zama sarmadan ila yawmil qiyama, ya zama kwata-kwata ba ku da yini. Wa zai zo muku da rana wanda ku za ku zo ku samu sauƙi na rayuwa a cikinsa? Ba za ku samu ba. To kuma sai Allah ya raba, ɗan adam yana da rana, ɗan adam kuma na da me? Dare. Da daren da ranar ɗan adam yana buƙata don ya rayu. Ɗan adam na buƙatar yini don ya rayu, yana buƙatar dare don ya rayu. Shi yasa wannan daren da yini ɗan adam yana buƙatar su, wallahi kuma haka Allah ya ma. Amma kun san me zan baku labari? Shi kuma Allah baya buƙatar su. Shi Allah baya buƙatar su. Allah baya buƙatar dare don ya rayu, baya buƙatar yini don ya rayu, domin shi Allah alhayyul qayyum ne. Shi Allah a raye yake kuma baya buƙatar komai don rayuwarsa.
Wannan shine Allah. Kullu yajri li ajalin musamma, kowanne na gudana saboda wani ajali ambatacce. Haka ma wata yakan fito, zaka zo ka tar da shi ɗan kankani, hatta adakal urjunul mai kadim, haka zai zo har lokaci ya zo ya ƙure masa. Haka za ka tare yana ta bayyana, ya bayyana ya dawo, ya bayyana ya dawo. In ya bayyana ya zo ya cika, in ya cika ya fara komawa, in ya koma sai a ce an yi wata guda, sai ya zama cikin ƙidaya ta bil'adama. A lokacin dare wannan fitilar wata ɗin sai ta haskaka duniya, su ma sauran taurari sai su haskaka duniya. Ina ma a ƙauye kake, da ka shiga ka zo na ka kalli sama sai ka ji abin gwanin ban sha'awa. Za ka tuna su wato ainihin akwai gwanin ban sha'awa a cikinta. Allah ce wa zayyana sama a duniya, wannan saman duniya ne muka ƙawata ta, malam abin ado ne. To kuma haka za su yi ta gudana har a zo wani lokaci da Allah ke cewa jumi a shamsu mai wal qamar, sai a haɗa ranar da watan sai a gwama guri ɗaya. Daga lokacin ɗan adam ya san bala'i ya faru. Kun san wani lokaci ne duniya ta tashi, kiyama za ta tsaya. Kullu ya jari li ajalin musamma, kowane yana gudana a cikinsu da ajali wanda yake ambatacce. Yudabbiru al'amra, yana jujjuya al'amura daga al'arshinsa. Shi Allah Tabaraka wa ta'ala yana daidaito kan al'arshinsa, yana jujjuya al'amuran ibada bayi. Kwarai da gaske, a ɗaukaka wani, a ƙasƙanta wani, da haka aka so a raya wani, a kashe wani, wane ya ji yunwa, wane ya ƙoshi, wane ya ji ƙishi, wane ya samu ruwan sha, wancan su samu ruwa, wancan su samu fako, wancan su samu duhu, can su samu haske. Malam haka ake ta yi. Yudabbiru al'amra. Allah ce alalahul khalqu me wal amr, da halittar da al'amarin din na Allah Tabaraka wa ta'ala ne. Amma a cikin wannan lokacin fa Allah baya bacci. Kenan babu wani abu wanda ɗan adam yake a duniya face Allah ne yake juya al'amarin ɗan adam ɗin. Da haka ana tadbirin al'amarin ɗan adam Allah Tabaraka wa ta'ala ke yi. Allah ke cewa yufassirul ayati, ana muku bayanin ayoyi ne la'allakum tayu ku ɗan adam. Kun ga duk wannan bayanin da ake yi ana yin su ne saboda wani abu. Shine ana tafsilin ayoyi ne, ana bayanin su filla filla. Ban sani ba ko bayanin da muke akan wannan ayar al'umma sun gane. Mutum ya fahimci waye Allah da kuma girmansa. To duk waɗannan abubuwa Allah ce yufassirul ayati, ana muku bayani filla filla ne na waɗannan ayoyin. Domin Allah ya halarci ɗan adam, ya san irin ilimin sa ai, kuma ya fahimci irin fahimtarsa. Shi yasa an zo wa da ɗan adam da abin da shi ɗan adam ɗin zai fahimta. Allah ya aiko da manzanni sun zo wa da ɗan adam da bayanai wanda ɗan adam ɗin zai fahimta. Wa'annan manzanni da Allah Tabaraka wa ta'ala ya aiko, malamai sun iya bayani, kuma Allah ya fi kowa iya bayani. Wala yunabbi'uka ma mithlu khabir, ba wanda ya isa ya baka labari kwatankwacin mai ba da labari shine Allah Tabaraka wa ta'ala. To Allah ne yake ba da labari, yake yin filla filla da ayoyi, ake ɗora kowane abu akan bigiransa. Ɗan adam ya samu sauƙi na rayuwa, ɗan adam ya samu sauƙi na fahimtar Allah. Allah ya aiko masa da manzanni. Wa'annan manzannin, kowane manzo da Allah ya aiko wa ɗan adam, sai da Allah ya sauwaƙa wa ɗan adam yadda zai fahimci wannan annabin. Shi yasa babu annabin Allah da ya aiko wanda fahimtarsa na da wahala. Kowane annabin da Allah ya aiko da shi, fahimtar annabin na da sauƙi. Domin na farko ya tabbata gare ka kai annabin nan baya ƙarya. Ya tabbata gare ka kai annabin nan mutumin kirki ne. Ya tabbata gare ka kai annabin nan ya fito daga cikin gida na mutunci. Ya tabbata gare ka kai annabin nan mutumin kirki ne, mutumin arziki, kuma mutum ne mai mutunci. Ya tabbata a gare ka bai taɓa yin ƙarya a rayuwarsa ba, kuma bai taɓa yin abin kunya ba. To da haka waɗannan abebaɗe sun bayyana gare ka ƙarara, sai kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce da manzon ya kira ka ya faɗa maka ga abin da Allah ya ce. Kuma wannan manzon mafiya akasari baya zo maka da wani abu baƙo, shine maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da Allah yake cewa ya gaya wa Qurayshawa, qul ma kuntu bid'an minar rusul.
Ni ba ni ne farkon manzanni ba. Bayanan da na zo muku da shi, ku je ku karatu a baya, ai an zo da ire-irensu. Da haka ban zo da muku da wani abu wanda yake baƙo ba har ku zo ku ce na zo muku da wani abu da ba a taɓa jin shi ba. Da haka abautawa Allah ne, an taɓa jin shi tuntuna, haka ne. A nisanci ɗagutu tuntuna, haka ne, kun sani kuma haka yake a bayyane. A kyautatawa iyaye, a mutunta na gaba, a yi waɗannan abu ɗaya da ya dace, dukkaninsu addini ya zo da shi tuntuni kuma kun san shi. Ban zo muku da wani abu wanda yake abin nan ba. Kuma wa ma uridu an ukhalifakum ila ma anhaakum anhu, kamar abin da Annabi Shu'aib yake faɗa, ban zo muku kuma da tsari da kuma nufin in saba muku akan abin da na hane ku ba. Duk abin da na ce kan ku aikata, ni ma ba zan aikata. Duk abin da na ce ku aikata, tare da ni za a yi. Idan abin wahala ne, za a yi wahala tare da ni. Idan abin jin daɗi ne, ku je sai kun fi ni ma jin daɗin. Amma ranar lahira akwai wani fifiko na lada wanda Allah ya ɗora ni a kanku. Domin duk mutumin da ya musulunta, annabin Allah na da ladansa gaba ɗaya. Ka kusan bayan da za a kamo annabin Allah, babu wani musulmi a duniya face manzan Allah yana da ladansa gaba ɗaya tun daga lokacin da ya fara risala har yau. To kako ba za mu kamo shi ba. Allah ya riga ya ɗaukaka su. Allah Ubangiji ya ƙara ɗaukaka mu ma a kai mu wani bugire irin namu. To shi ne Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewar yufassilul ayati, Allah na tafsilin ayoyi, yana yin bayanai filla filla, la'allakum tayuku biliqa'i rabbikum, ga haɗuwa ga Ubangijinku, tuƙinu ne zama kuna da yaƙini. Duk waɗannan abubuwan da ake yi, Allah ce dalilin da yasa aka yi muku saboda ku fahimci Allah Tabaraka wa ta'ala fa za ku haɗu da shi. Abin da ake so ku fahimta kenan, ku yadda dai kai da Allah za ku haɗu. Ka yadda matsayinka da mutum, wata ran za ka mutu kuma za ka haɗu da Allah. Abin da ake so ka fahimta kenan. Da haka shi kuma shaidan ba zai bari ka fahimci wannan ba. Shi kuma shaidan kullum so yake faɗa maka, a ba za ka haɗu da Allah ba. Kai alaka tunanin ya za a ci ba za ka haɗu da Allah ba? Ya mutum a halicce ka kai kuma ka ci ba za ka haɗu da wanda ya halicce ka ba? To ai ba zai yiwu ba. Domin tun da halittar ka aka yi, wanda ya halicce kan kuma za ka haɗu da shi ai. Kuma idan ka mutu ka rididdige, zai dawo da kai kan daidai. Allah ke cewa bala qadiri da ala an nusawiya mai banana. Wallahi babu abin da ba za mu daidaita kan ɗan adam ba, hatta tsagun yatsunsa. Allah ya ce wallahi sai mun daidaita ta. Za a dawo da ɗan adam ya dawo gaban Allah. Za ka zo ka riski Ubangiji, kuma Allah zai ma tambayoyi akan saƙon da aka aiko maka a duniya. Wa'annan tambayoyi shine ake so mu shirin an sa su. Haɗuwa da Allah Tabaraka wa ta'ala wajibi ne akan duk mutumin duniya. Kana so baka so, wata ran zaka mutu. Idan ka mutu, Allah wata ran zai tashe ka. Idan ya tashe ka, za ka fuskanci hisabi, za a ɗora ayyukanka akan mizani. Fa amma man saqulat mawazinuhu fa huwa me wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya wa ma adraka ma hiya narun hamiya. Wallahi kowane ɗan adam zai fuskanci wannan. Idan ka yarda Allah ne ya halicce ka, to Allah zai kashe ka wata ran. Summa amatahu fa aqbar. Allah zai kashe ka, za kuma ka binne cikin, za a binne ka cikin ƙasa, za a tada kai wata rana, kuma za a yi maka hisabi. Kuma wannan hisabin da Allah Tabaraka wa ta'ala zai ma, wallahi daga kai sai Allah, babu wanda ya isa ya cece ka. Abin da zai cece ka kawai aikin ka ne. Inna ma hiya a'malu uhsiha lakum summa uwaffikum iyyaha faman wajada khairan falyahmadillah wa man wajada duna zalika fala yalumanna illa nafsa. Ga dai ayyukan ku nan na tattara su gaba ɗaya gare ku, kuma zan cika muku shi. Wanda ya samu alheri yi wa Allah godiya, wanda ya samu saɓanin alheri kada ya zargi kowa sai kansa, babu wanda ya ja maka. A nan za mu dakata shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Idan Allah Tabaraka wa ta'ala kai mu gobe, za mu tashi aya ta 3, shi ma cikin ni'imomi wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana. Wa huwa allazi maddal arda. Yanzu mun ji bayani kan sammai, Za mu ji bayani kan ƙasai, mu ji abin da kuma ta ƙunsa da kuma nuni akan girman samman da ƙasan da kuma girman Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya sa mu gani.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce malam, da Allah ya mun ƙarin bayani akan hire purchase a musulunci.
To, Allah ya sauke. Nakan faɗa mutane mafiya akasarin hire purchase ba a wanyewa lafiya. Duk abin da kake so ka yi shi don Allah, mutum ya yi shi don Allah. Musulunci ba a son garari kuma baya son zalunci. Da duk wani abin da yake akwai garari, garari shi ne uncertainty, ya zama babu tabbas a cikin abu. Kan nan kuma akwai zalunci, ya zama abin ƙiri-ƙiri an gina shi akan zalunci. Irin tsarin hire purchase da muke yi, mutum ya ɗauki misali keke napep, tun da shi ake tukawa a nan misali. Ɗauki keke napep, ka zo ka ce zo in sai da maka keke napep ɗin nan, na baka shi a naira miliyan 10 misali fa nake bayarwa. Da haka zai dinga baka kuɗi. Idan ya samu miliyan 8 yana baka, sai ya kasa cika miliyan nawa? Biyu. Shi kenan sai a karɓe keke napep ɗin. Kaga wannan akwai zalunci a cikinsa. To wannan kuma shari'a ba ta yarda da shi ba. Ina fata an fahimta. To amma idan ya kasance za ku zo da tsari wanda addini ya yarda da shi, wannan keken na saida maka shi miliyan 10, za ka dinka biya na akan tsari kaza. Yanzu an riga an yi ciniki, na saya na kuma me saida maka. Tunda ko ciniki ne, wala Allah za ka riƙe takaddun a matsayin rihani, shine takaddun keken a matsayin me muke kira jingina kenan, sai ka riƙe. In ka gama biya na sai shi kenan. Amma idan baka biya ba, ina fata an fahimta, to gaskiya za a sai da keken a cika mun kuɗi na, ragowar kuɗin kuma a maida maka me kayanka. To kaga wannan ya zama an yi shi a bisa me ƙa'ida ta shari'a, kuma babu cuta, babu me, babu cutarwa. To kuma tun da saya kai a ƙa'ida ta addini, tun da na zo na ce da kai yanzu wannan abin na sayar maka shi a miliyan 10, yanzu yana hannunka. To sai ka je kana cikin tuƙi sai keken ya hatsari, babu ruwa na, sai ka biya ni miliyan 10 ɗita. Ina so ku san da wannan, saboda mun riga mun yi ciniki, na saya, kai kuma ka me ka sayar min. Wannan shine addini. Ina fata an fahimta. Amma wannan tsari da ake kawai a zo a ce kana biya yau da gobe, kana biya, sai ka kusa ƙarasa biya, keken ya fara tsufa, yanzu ba a iya yin aikin da yake yi da, sai a ce an yi fushi da kai, sai a karɓe. Kuma shi kenan ka rasa komai. Wannan haramun ne gaskiya, domin akwai zalunci a ciki. Duk mu'amalar da kaga addini ya tabbatar da ita, to za ka zo ka tarar babu caca a ciki, ƙimari kenan, babu riba, babu zalunci, babu kuma garari. Shine uncertainty. Allah ya sa mu gane.
Wannan ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Ya ce da Allah malam, tambaya shine shin mace mai shayarwa wanda ba za ta iya jera azuminta ba, bayan ta ciyar da azumin da ta sha, za ta rama ciyarwan ko azumin za ta rama?
Babu magana wai mace mai shayarwa za ta ciyar. Ya kamata mutane su san da wannan. Mace mai shayarwa za mu ana kaddara ta a matsayin marasa lafiya ce. Shi ma fa da sharaɗi. Menene ake nufi da mace mai shayarwa? Shine mace da take ba wa ɗanta nono, wanda idan ta yi azumi nono ba zai fito ba da ɗanta zai sha, ko kuma zai fito ya zama ɗan kaɗan ne kuma ɗan zai wahala. Ina fata an fahimta. Kuma ba ta da wani abin da za ta yi mai complementing ɗin mai wannan nonon da shi, ko irin madara ko wani abu daban da za a iya ba yaron don ya samu mai rayuwa. To akan wannan tsoron tana da dama a musulunci ta aji azumi. Idan ta aji azumi, bayan azumi za ta rama. Ina fata an fahimta. Ba ana nufin wai bayan azumi ba za ta rama ba ko za ta ciyar ko sauransu, a'a, ba magana ciyarwa, bayan azumi za ta me rama. Ban ce da ku babu waɗanda suke ba da fatawa ba akan cewar ba za ta rama ba, amma dai ta rama hankalinta ya kwanta. Ta rama hankalinta me da in ba ta rama ba sai shekara mai zuwa sai ta ƙara wannan tambaya. Wata shekara sai ta kuma me, saboda hankalinta ya ƙi me nutsuwa. Allah ya sa mu gane.
Amin. Ana ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce malam, dala tambayan shi a nan shine a mamu zai bi liman In karanta Fatiha a kowace sallah, a kowace raka'a cikin sallah, ko kuma yaya zai yi?
To shi ma malamai sun kasu kashi-kashi. Akwai wanda suke kallon shi ma mu duk inda ya shiga cikin sallah sai ya karatun Fatiha. Domin yana daga cikin abin da yake wajibi shine karatun Fatiha. La salata liman lam yaqra bi fatihatil kitabi. Ko da yana mamu ne zai karatun Fatiha. Wasu malamai suka ce a'a, inda liman ya jahara karatu ya bayyana to mamu ba zai karatu ba. Zai yi istima'i zuwa ga abin da liman ɗin yake faɗa ya isan masa. Idan liman ya bayyana karatu to shi kuma ba zai karatu ba. Idan liman ya ɓoye karatu inda ake ɓoyewa to shi kuma mamu zai karanta Fatiha ne. Idan kuma liman ya bayyana karatu amma sai kasance mamun baya ji, ya yi wa gurin mai nisa, to shi ma babu laifi ya karanta Fatiha. Wannan kuma shine ra'ayi na wanda na fi gamsuwa da shi insha Allah. Na.
Wace assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce malam, ni ne nake da aboki wanda ba musulmi ba, kuma wajen fita wurin aiki sai ya ce in taimaka masa in ɗauke shi zai je wajen bautarsa. Ya ce shin malam ya halasta na ɗauke shi?
Dan me yasa za ka kai shi? Ya je gurin bautarsa mana. Ai ba sai ya kira ka ba. Ai ba sai ya kira ka ba. Sai da zai fita aiki, kana fita aiki zai je ka ɗauke shi ka kai shi gurin me? Bautarsa? A'a. Ya je gurin bautarsa mana. Ya je, ka ce da shi ya je gurin bautarsa. In ya je in ya dawo sai ku haɗu ku ci gaba da ni hira da abokantaka. An gane, kar ka kai shi. Ai ba nan kaɗai ba, akwai guraren da in ya ce ka kai shi ba za ka kai shi ba. Kai ka sani. Da yawa. To kuma nan gurin sai ka dogon tambaya kai ba za a kai shi. Na.
Wannan ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce malam, mutum ne ya zo wurina akan na yi masa saukan Alkur'ani kuma za a yi mai sadaka wato da yanka na dabba, ya halatta in yi mai?
A'a, kai ma ba tambaya ta kake ba. Ya ce da kai ya zo gurinka za ka masa karatun Ƙur'ani, za kuma a yanka dabba, kake cewa ya halatta me? Kai mar ko na baka ansa ba za ka ba ansa ta ba. An gane? Kai da kanka ka riga ka sani. Me ya haɗa Ƙur'ani da yankan dabba? Kai dai ka san ba abin da ya haɗa Ƙur'ani da yankan me? Dabba. Ba ta ciki. Haihuwa aka yi ne? Ai ba haihuwa aka yi ba. Ka yanka Ƙur'ani to ba a ce da kai ba a yin walima ba na ka soke Ƙur'ani, ita hadisu surur ne. Amma irin wannan a soke mun Ƙur'ani kuma a yanka dabba da sauransu, wannan kai kanka ka san wata aba ce da baya cikin tsari na karatun Alƙur'ani. Amma ko na faɗa yanzu ba ji za ka yi ba. Dan na wannan tambayar taka ba ni kake tambaya ba gaskiya. Kana zai zo ka ji dai abin da zai fito daga bakina. Eh? To ai na ansa masa ko malam?
Wani ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce malam dala ina son halascin sa turare cikin azumi, amma turaren da nake sawa yana da ƙarfi.
Babu laifi. Komin ƙarfin turare da azumi in ka sa babu laifi. Amma dai ku gane mace ba ta sa turare ta fito ba. Idan mace za ta zo masallaci ba ta sa turare ba. Idan ko rigar tana da turare ta yi ƙoƙari ta wanke rigar har wannan ƙanshin turaren ya kau. Manzala ce wala yakhrujna tafillat. Ba a so mace ta fito da turare, amma kai namiji ne babu laifi. An gane? Sai dai kuma ta Allah ka sa turaren da ka san ba za ka kuntata mutane ba. Akwai turaren da kai ma ka sa ka san ka kuntata jama'a, domin kai kanka turaren damun ka yake yi, balle waɗanda ka tsaya kusa da su. To sai ka yi a hankali ka sanya turaren da bai zama ka wayo Allah ba. Allah ya sa mu gane.
Amin. Yana ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce malam, mutum ne ke cikin talauci sai wani ya zo ya taimake shi da kuɗi, amma wanda yake son taimakon nasa, kuɗin nasa hanyar samun su ba ta halal ba ce. Me ya kamata?
Kada ya karɓa. Kada ya karɓa. Tunda wa yake wa mutane arziki ba Allah ba ne? To ka nema gurin Ubangiji, ka yi tawassuli da ta ka ce Allah ina cikin talauci na inna na, sai ga wani mutum ya zo min da kuɗin haram yake so ya taimaka min, na ce ba zan karɓa ba. Allah saboda kai, to Allah na dawo gurinka ka bani. Sai ka yi tawassuli da ita. Na'am.
Wani ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ce da Allah malam, ina son ƙarin bayani akan hukuncin birthday Da abincin birthday da kuma amsa gayyata wanda ya gayyace ka zuwa wurin bikin birthday?
In ka ganna a gurin, ya zaka ji? Akwai wasu abubuwa ka ganna a gurin, ya zaka ji? Yanzu a zo akwai wasu abubuwa kawai ka gaya kanka gaskiya. Yanzu sai ka zo aka ce an gayyaci birthday, sai ka ganni lima a gurin an da ina bikin birthday da sauransu, da kanka zaka zo ka riƙa faɗa ka ce ka ga fa lima a gidan me birthday. Mini kenan wannan wani abu ne wanda mu shari'a ba ta san da shi ba. Wani biki ne da baya cikin addinin, ba mu san shi ba gaskiya, ba mu san shi ba, baya cikin addinin mu. Da haka ban ce da kai haram ko halal ba, amma baya cikin addinin mu gaskiya, ban san shi ba. Kuma ina kallon da a ce biki ne wanda yake da lada, da manzon Allah da sahabbansa sun yi, ba mu ga sun yi ba. Kai kuma shekarunka ba karewa yake, kuma kana biki na me? Na a haifuwa kai din. An gane, kai aka haifa fa ba wani ba. Ka gaya kanka gaskiya, waye kai? An gane? Allah mana jagoranci. Waye san birthday da Annabi Adamu? Akwai wanda ya sani? To.
Wannan ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ce malam, tambaya ta ita ce, shi ma'aikacin gidan biredi ne, yana tallan biredi na yana yawo da shi, kuma akan ba shi kaso guda 10 cikin abun da ya sayar. Ya ce amma ba sa karɓar wanda ya ɓaci. Menene halaccin haka? Allah ya ƙara wa malam lafiya.
To ni da ban fahimci tambayar ka ba, amma dai na san iya abin da na sani, na ga masu burodi inda suka kawo burodi suna sayarwa, idan ya ɓaci ma ana maida musu. Wala Allah akwai yarjejeniyar da suke da shi da su da suke kawo biredin don su samu kasuwa, in ba a siya ba sai su ce a me a ajiye musu, kuma sai su lissafa su mai da shi. Ni ban san wane kake tambaya ba gaskiya a nan gurin. Ina ganin ka ƙara rubuto tambayar ka ta inda zan fahimce ta. Allah ya sa mu gane.
Amin. Wannan ce, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ce malam Allah, what is the type of barzakh?
Type of barzakh kuma?
Types of barzakh.
Ban san wani type of barzakh ba. Barzakh ɗaya ne. Barzakh wani yanayi ne na bayan ɗan adam ya mutu kafin a yi tashin alkiyama. Domin abin da yake faruwa ga ɗan adam shine ɗan adam na rayuwa ta rauhani da kuma jismi. Yin rayuwa ta ruhi da jiki shi muke yi yanzu ko? Ga jikinka ga kuma ruhinka, kana raye kuma ga jikinka kana raye. To ɗan adam kuma zai mutu. Idan ya mutu shi kuma rayuwa yake ta rauhani, ruhinsa ne kawai yake me yake da rayuwa. Shi ne za ka in aljanna zai shiga, za a ce za a ɗauki ransa sai a sanya shi a cikin wasu tsuntsaye sai su rinka yawo da shi a gidan aljanna ko sauransu. To in kuma azaba za a yi ma, za ka tarar shi ma wannan ruhin ake wa mai azaba ba jiki ba. To sai ran da aka yi tashin alkiyama sai ɗan adam ya kuma me ya tashi, sai ya koma kuma jiki ɗin, sai ya dawo jikinsa da ran, sai ya zama yadda kake kallon ka a yanzu. To wannan rayuwar da take tsakanin mutuwa da kuma kiyama ita muke kira rayuwa ta me? Ta barzakh. An gane, za mu ce da ko wata rayuwa ce wacce take a turance da wata spiritual life ce da ɗan adam yake shiga wanda babu jiki a tare da wannan rayuwa. Allah ya sa mu gane. Amma wasu kashe-kashen su ban san wani kake nufi ba gaskiya, sai dai wani Allah a fito da tambaya ita ma a fili don in gane ko akwai wani kashe-kashen barzakhu da yake tunani. Allah ya sa mu gane. Ina kan nan za mu dakata ko? Insha Allah.